Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Zainab mai agogo sunana, ɗauke da ci gaban labarin ku mai suna Rugun Tsimi. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce an Hauwa rantsa idanuwanta ta yi tana nemo wa kanta mafita, amma ta rasa. Har kusan asuba sannan ta yanke shawarar da take ganin za ta fushe ta da canjin addinin da zai halatta mata samunsa. Maimuna fa? Ta tambayi kanta da ƙarfi, ta ce dole ne ta bar shi. An ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ana kiran sallar asuba ta kira lambar Abi. Cikin bacci ya ɗauki kiranta yana faɗin, "Hello Hauwa." Bata amsa masa ba, ta shiga jefa masa tambayoyi. "Karfe nawa zaka taho?" Ya ce, "Ƙarfe 10 muka yi da su." Ta ce, "Kai da waye za ku taho?" Ya ce, "Maimunatu, sai kanwar mamanta Hadiza da kuma Salim na gidanku." Ta kuma tambayarsa, "Ta ina za ku biyo?" Ya yi jim sannan ya ce, "Ta Kaduna." Yanke wayar ta yi ba tare da ta ba shi amsa ba, yayin da ya ƙara kiran wayar, sai dai har ta gama ringin ba ta ɗauka ba. Sai da ya yi mata kira kusan 10, amma babu wanda ta ɗaga kuma babu wanda bata gani ba. Da ƙarshe ma kashe wayar ta yi baki ɗaya, ta jefar a saman kujera. A ɓangaren sauran Mikam, ta ƙarfe 7 na safiya ta koma police station. A can ta tarar da Mr. John, wanda ke wakiltar ƙungiyar Khan. Ya riga ta zuwa, wai tun ƙarfe 5 na safe yake a nan. Suna ofis ɗin DPO suna tattaunawa da Baba. Da yake ba gurinsa ta je ba, don haka aka bata kujera ta zauna, suka ci gaba da magana da DPO ɗin. Sun ɗauki lokaci suna magana da babana, sannan ya yi masa bankwana ya tafi, akan cewa zuwa anjima zai dawo. Sai dai Mr. John na tafiya babana ya murje idonsa ya yi ƙememe ya ce shi kwata-kwata bai san maganar satar Halima ba. Lokaci guda ya canja maganarsa ya ce wai tsintar Halima suka yi a shekarun baya a cikin daji, shine suka nemi 'yan uwanta ba su samu ba. Kuma tun a lokacin ta samu matsalar taɓin ƙwaƙwalwa, ba ta iya gane kowa, ballantana ta faɗa musu asalin garinta. Don haka suka riƙe ta a garinsu suka taimake ta. Ganin mace ce tana buƙatar namiji ya sa wani daga cikin gidan mai gari ya aure ta. To kuma a gurin haihuwa ta mutu, ba su ne suka kashe ta ba kamar yadda ya faɗa a farko. Ganin ta bar yarinya ƙarama kuma mijinta ba mazauni ba ne ya sa babana ya taimake ta, bayan ta yi shekaru 10 ya aure ta har aka same ni. Babu wanda bai yi mamakin yadda ya juya magana ba, da aka tambaye shi jiya ya aka yi amsa da bakinsa cewa sato ta suka yi kuma daga ƙarshe suka kashe ta don kawai tana sallah, sai cewa ya yi, yaushe ne na amsa cewa na sato ta? Shi kwata-kwata bai san da wannan maganar ba, shi bai faɗa ba. Ummi kam murmushin takaici ta saki, ta kuma tambayarsa, shin ka tabbatar baka faɗi komai ba a jiya? Ya dalla mata harara yana faɗin, yaushe ne har kuka bar ni na yi magana bayan tunda muka zo duka na kuke yi? Ta kuma tambayarsa, ka tabbata? Ya ce tabbaci tabbatacce ma. Abinka da mai ilimi, ta fiddo da wayarta ta kunna rekodin ɗin abin da ya faru a daren jiya tun daga shigowar su police station ɗin har zuwa fitarta. Ashe dukkan abin da ya faru ta ɗauka a wayarta. Nan da nan jikinsa ya ɗauki kyarma, ya ci gaba da faɗin, na tuna na faɗi, amma azabar duka da na ci ta sa ni faɗin haka, amma ba gaskiya ba ne. Ta ce amma muryarka bata nuna alamun ka wahala ba. Ya yi banza da ita. Yayin da DPO ɗin ya ce ta tashi ta koma gida, dukkan abin da ke nan za su neme ta zuwa gobe da safe. Amma ta tabbatar tana da ƙwaƙƙwaran lauyan da zai kare ta, domin su ma sun yi shiri sosai, kuma yana da tabbacin za su iya fin ƙarfinsu ganin ba a ƙwace Rahila a hannunsu ba. Ta ce babu komai. Sannan ta kamo hanya ta dawo gida. Tana shigowa ta same ni muna wasan tsere da Indi. Ita ala dole sai ta yi min wanka. Ni kuma na ce tun da ba yau Lahadi ba, to babu uban da ya isa ya watsa mini ruwa a jikina. Ta janyo ni na ɓuya a bayanta ina muzurai, ta kalle ni a sanyaye ta ce, me ke faruwa ji kalle? Na ce mata, baba Rahila dai ko? Ta saki murmushi da alamu na yaƙe ne, sannan ta ce, to na ji, faɗa min me ke faruwa, me ya haɗa ki da antanki? Na ci gaba da wulla hannuna ina faɗin, yau yaushe? Kai tsaye ta ce Sunday. Na ce to ni sai Lahadi nake wanka idan za mu coci. Shine ita kuma ta ce lallai sai na yi wai yau Sunday. Indi ta ce to ai Lahadi ne yau. Na kalle ta na ɓata rai ina faɗin, ƙarya ne ko maman anti Indi? Ta ja hannuna har bakin kujera, a hankali ta ce yau Lahadi Rahila. Na kwalalo ido waje ina faɗin da gaske? Ta gyaɗa mini kai. Na fashe da kuka ina faɗin Yesu ya saka mini. Kun san yau Lahadi, amma shine kuka ƙi tayar da ni da wuri in yi wankan coci, to ba zan yafe muku ba, kuma garinmu zan koma. Muryar Oppa muka ji yana faɗin, ai nan babu coci yarinya, ke da coci sai dai labari.
Ummi ta dalla masa harara tana faɗin, "Rabu da su Rahila, yi maza ki je ki yi wanka ki zo na kai ki coci da kaina, kin ji ko?" Na washe baki ina faɗin, "Ai na iya wanka da kaina." Ta ce, "Ba da nan gidan ba." Na ce mata, "Me yasa?" Ta ce, "Ba za ki yi da kyau ba ne." Na ce, "Ni na faɗa miki?" Shiru ta yi tana kallo na. Indi ta ja hannuna tana faɗin, "Ni dai wuce mu je." Na ce, "Kewa yake miki?" Ta nuna kanta tana murmushi. Na kuwa dalla mata harara ina faɗin, "To me kika fi ni?" Ta saki murmushi tana kallo na. San ba a kada ni a magana, kamar jira nake a faɗa na mayar. Haka ta ja ni muka je makewayi, da ƙyar na yadda ta cire min kayana, sannan ta yi mini wankan, shi ma tana yi ina ɓoye takasaina. Abin da ya burge ni kuma ya matuƙar bani mamaki shine yadda Ummi ta ɗauke ni bayan na yi wanka, ta bani doguwar riga har ƙasa sabuwa ruwan powder. Na saka na yi kalaci mai rai da lafiya. Sannan ta ɗauke ni muka je cikin wani ƙaton church mai kyau da tsari. Ya fi na garinmu komai da komai, hatta gunkin Yesu ba irin namu ba ne. Sannan ta kira fasto ɗin gefe guda suna tattaunawa, ban san me take faɗa masa ba. Na dai ga yana ta zabga murmushi yana kallo na. Yayin da ya yi ma wata 'yar matashiyar yarinya magana, ta zo ta ja hannuna ta zaunar da ni akan kujera. Sun daɗe suna magana sai ga su sun shigo cocin tare da Ummin, yayin da ta zauna a bayan church ɗin tana jira na. Tun ƙarfe 10 muke cikin church har kusan ƙarfe 1. Muna ta faman waƙe-waƙenmu da addu'o'i har na fara gajiya, domin sam bana jin daɗin abin saboda ba irin namu ba ne. Su har wasu kuɗi suke karɓa wa Yesu bayan na san ba a ganin sa, ballantana a ce za a bashi. Na fara yatsuna ina muskuce-muskuce, amma Ummi bata nuna alamun ta gajiya ba ko tana buƙatar mu tafi. Na lallaɓo na dawo kusa da ita, na riƙo hannunta ina tambayar ta, "Har yanzu baki gaji ba maman Sindi?" Ta gyaɗa min kai, fuskar ta fayau babu alamun damuwa. Na ɗan saki murmushi ina faɗin, "Idan kin gaji kawai ki tashi mu tafi gida." Ta ce mini, "A'a, sai an tashi." Na ɓata fuska ina faɗin, "Za ki iya jira a nan har faɗuwar rana?" Ta ce, "Me zai hana?" Kai tsaye na ce, "To tashi mu tafi gida, ni ba zan jira ba." Ta ce, "Dama ana gajiya da bautawa Ubangiji ne Rahila?" Na ɓata fuska ina faɗin, "Duka Yesu muke bautawa, amma yadda muke bauta a cocin mu ba haka ake yi a nan ba. Sai yayi kamar kowa da nasu Yesun. Ki tashi kawai mu tafi, ni ba ma zan ƙara zuwa wannan cocin ba, sai dai a canja mini wata." Matsa mata na yi, dole sai mun tafi, ni ba zan zauna ba. Haka ta tashi ta yi wa fasto ɗin sallama muka koma gida. Ina mitar maganar ba zan ƙara komawa wannan cocin ba, sai dai a canja min wata. To kawai ta ce min. Ta kunna karatun Alƙur'ani a mota tana sauraro. Jin na ishe ta da surutu ya sa ta rage karatun. Tana faɗin, "Idan ana jin karatun Alƙur'ani mai girma ba a surutu Rahila." Na ce mata, "To me yasa?" Ta ce, "Ai maganar Ubangijinmu ce." Na ce, "Awo, kenan mu ma idan muna jin Bible ba a surutu?" Ta ce, "Wannan ban sani ba Rahila. Ba a faɗa miki ba?" Na gyaɗa mata kai a hankali ina kallonta. A hankali na kuma cewa, "To ai ni zan iya surutu tunda babu ruwana da Allahnku." Ta ɗan saki ɗan guntun murmushi tana faɗin, "A'a, ai shi Allahnmu akwai ruwansa da ke, saboda da ni da ke da Yesu duka shine ya halicce mu." Na girgiza mata kai a hankali ina faɗin, "A'a." Ta ce, "To wa ya halicce ki?" Na ware hannuwa alamun ban sani ba, domin tunda na fara karanta Bible babu inda na ji an ce Yesu ne ya halicce mu. Sai na ji an ce shi ma halittarsa aka yi. To mu wane ne ya halicce mu? Kai tsaye na ce, "Idan na je sabuwar church ranar Lahadi zan je da Bible, sai pastor ya gwada mini, idan na dawo sai in gwada miki." Ta gyaɗa mini kai a hankali yayin da ta ci gaba da faɗin, "Ki taimaka ki shiru, zan saurari karatu." Na ce, "Ni ba zan saurara ba." Ta yi ‘yar dariya ta manya sannan ta ce, "Sai kuma aka ci sa'a mota ta ce ba ta Rahila ba." Na kalle ta ƙasa-ƙasa ba tare da na ce komai ba. Cikin sigar lallashi ta ce, "Bari na kunna ki nutsi ki saurara na minti 5. Idan kin ji ba kya so to ki taɓo ni, ba sai kin yi magana ba, ni kuma zan kashe miki." Na gyaɗa mata kai ina kallon ta. Kunnawa ta yi, na yi shiru na kwantar da kai ina sauraro. Hankali na fara jin daɗin karatun. Na yi lamo ina jin wata irin nutsuwa wacce ban taɓa jin irin ta ba. Karatun ya fara ratsa ni ina lumshe ido. Sai nake jin babu wani abu mai daɗin sauraro kamar sa. Wasa-wasa na ji bacci ina niyyar sace ni har da su lumshe ido. Ban ƙara koda ƙwaƙƙwaran motsi ba har muka shiga lungun gidansu. Sai dai a bakin gate ɗin gidan muka iske motar Oppa tana fitowa. Suna ganin mu ya tsayar da motar ya fito a firgice. Daga ganin yanayinsa baya cikin hayyacinsa. Sauke glass ɗin motar Ummi ta yi tana tambayar sa, "Me ke faruwa ne Abdulmalik? Ina za ka je da wannan ranar?" A kiɗime ya ce, "Ummi, waya aka kira waya bi yana asibitin Kaduna a kwance."
Firgici ne ya fito ƙarara a fuskarta tana tambayar sa me ya same shi, yaushe ya tafi Kaduna? Ya ce Amrobas suka tare su a hanyar dawowa daga Abuja. Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa, a razana ta ce me ya same shi, me suka yi masa? Ya share gumin da ya keto masa a goshi, muryarsa ta sarƙe yayin da idanuwansa suka kaɗa suka yi jawur. A hankali ya ce abin ba daɗi Ummi, an ce sun yanke shi a wuya, sannan kuma akwai harsashi uku a jikinsa, ɗaya a kafaɗa, ɗaya a ƙirjinsa, sai ɗayan a ƙafarsa ta hagu. Sun ma ɗauka ya mutu, shi yasa suka tafi. Sai Maimunatu da suka yi wa fyaɗe sannan suka yi mata yankan rago. Wani irin jiri ne ya ɗebe ta, ta kifa kanta saman sitiyarin mota tana mayar da ajiyar zuciya haɗi da kiran sunan Allah. Lokaci guda ta ɗago muryarta ya dishe tana tambayar sa yanzu ina za ku je da ka fiddo mota? Ke za mu je ɗauka sannan mu wuce Kaduna. Tun ɗazu muke kiran wayarki a rufe. Sai da na shiga bedroom ɗinki na tarar da ashe kin bar ta a gida. Fitowa ta yi daga motar tare da miƙa masa mukullai ta ce ya shigar da ita cikin gida yayin da ta shiga gidan gaba ganin Anta Hauwa da Indi a gidan baya. Juyowa ta yi ta kalli Indi da kanta ke bisa cinyarta tana gunjin kuka, ta ɗauke kai ba tare da ta ce mata komai ba yayin da ta mayar da kallonta ga Anta Hauwa, ita ma idanunta suka kaɗa suka yi jawur alamun ta gama kuka. Sauki ajiyar zuciya ta yi tana tambayar ta, Hauwa'u, da yaushe abin ya faru? Ta saki kuka tana faɗin wallahi ban sani ba, ni ma yanzu aka kira ni aka faɗa min. Ta juyar da kai ba tare da ta ce komai ba. Oppa na gani ya buɗe mani baya na zauna kusa da Indi yayin da ya shiga ya tada mota muka ɗauki hanya. Ni kan muskutawa na yi na haɗe ƙuguna da na Indi jin sautin kukanta na daɗa ƙaruwa. Na kalla ta Hauwa, na kalli Ummi, sannan na ce me aka yi mata? Babu wanda ya bani amsa. Na ci gaba da faɗin ki shiru Anti Indi, ni ma haka na dinga rusa kuka jiya da daddare. Ke ma ki yi haƙuri ki bar wannan ɗan iskan kukan, ki faɗa min wanda ya taɓa ki. Bata ce komai ba. Na kuma tambayar ta Uncle Oppa ne ko Anti Hauwa? Nan ma babu wanda ya kula ni, don haka na kama bakina na kulle na ci gaba da kallon hanya. A Zaria muka tsaya muka yi sallah yayin da aka sayo mana abincin roba aka bani na ci, sannan muka ci gaba da tafiya. Duka duka tafiyar awa 3 ce ta kai mu Kaduna. Yayin da Gosulo ya riƙe mu na tsawon rabin awa, lokacin da muka isa asibitin maraice yayi, don haka da kira ka bari muka shiga gurin abin. Duk da ciwon da ke jikinsa, amma bakin ram yana magana. Sai dai yana yi yana ceje baki. Indi kam kuka ta saki lokacin da ya miƙo mata hannu alamun ta matso gare shi, yayin da ya ja hannunta ya zaunar da ita gefen gadonsa. Muryarsa a disashe yake tambayar ta, kukan me kike yi Indi ta? Ba ga na zaune ba, kuma yaƙin ga alamun babu wahala ko? Da sauƙi ai alhamdulillah. Addu'a ya kamata ki yi wa abbanki ba wai kuka ba. Wani sabon kuka ne ya kubce mata tana girgiza kai a hankali tana faɗin me yasa ka tafi Abbi? Idan cije baki yana kallon Ummi da ta yi mutuwar tsaye yayin da idan ta ya cika fal da kwalla. Hannunsa mara ciwo ya ɗaga da ƙyar yana share mata hawaye a hankali ya ce kaddara Khadija, idan ta kira ka babu makawa sai ka je. Wallahi ban san me ya kai na Abuja ba, kawai na buɗe ido na ne na ganna a haka, kuma banda abinki menene abin kuka? Bana jin zafi ai. Jina nake yi ras kamar ko da yaushe, kawai ɗan ƙaramin ciwo ne. Sun koyar da kai ta yi ƙasa ta rufe bakinta da hannu. Ya ɗago a wahala yana kallon Oppa. A hankali ya ce, Oppaluwa daga ina? Yaushe aka iso? Ya lumshe ido ya matsa kusa da shi sosai. Yanzu Abi. Ya ɗan saki murmushi irin na wanda ke jin jiki yana faɗin, amma ba hutu aka yi muku ba ko? Ya kiɗa masa kai cike da tausayinsa. Hannunsa ya damƙe yana tambayarsa, ya Germany ɗin? Ya kalli Ummi da sauri sannan ya mayar da kallonsa ga Abi. Ya sani sarai zafin ciwo ne ya sa shi tambayarsa Germany, don haka bai kawo komai a ransa ba. Ya gyara masa kansa da ke jikin filo cike da tausayawa ya ce, Abi, ka daina magana, ka kwanta ka huta tukun. Ya ce, ba barci nake ji ba Abdulmalik. Ya mayar da kallonsa ga Ummi ya jefa mata harara mai ɗauke da wani irin saƙo cike da soyayya. Yana faɗin madam, a samu guri a zauna tunda ba za a min sannu ba. Hawayen da ke makala a idanunta ne suka gangaro a saman kuncinta, wani irin sanyi ya ratsa zuciyarta. Yau Abi ne ke tausasa mata murya? Hawayen farin ciki ne suka ci gaba da silalowa a saman kuncinta saboda sauyin da ta gani cikin mintunan da ba su wuce mintuna 29 ba. Muryarsa ta tsinkaya yana faɗin a'a, ai sai ku ce mini tare kuke da Hauwa'u. To su wane ne ya faɗa musu? Duka duka fa abin bai wuce awa 8 ba, amma har an sanar da ku? Lallai ni ɗan gata ne, shi yasa kuka zo kowa daga cikin ku ido yayi kwalkwal har da su o'o sarakan juriya. Amma yau da yake ta ga Abbi a kwance, ai ga ta nan ta zo ga mijinta gudun kara ƙwace zan kaɗai ɗan mijin nata. Ai ga idan nan ya cika da ƙwalla. Ni dai gaskiya ku bar mini kuka, idan ba haka ba ku koma gida yanzu, ku bar mini Oppa nan ya ishe ni. Ya ƙarashe maganar yana limshe idanunsa.
Shiru ne ya ratsa gurin lokacin da yake tambayar Anta Hauwa, ya kika baro mutanen gidan, wane ne ya kawo ki? Salim ne? Ko ku tare kuke da dad? Kallonsa ta ya firgice yayin da jikinta ya ɗauki kyarma. Cikin tashin hankali ta ce, ban gane ba baby. Ya kalla Oppa ya kalle ta ya ɗauke kai yana faɗin, kira mini Nurse Abdulmalik, ina jin ciwo sosai a ƙirjina. Ni kan banda zara ido babu abin da nake yi yayin da nake kallon Anti Indi cike da tausayinta, ganin kamar ta fi kowa shiga tashin hankali. Cikin azama na ce bara in kira su. Ya kalle ni sosai da alama sai a lokacin ya san da zamana. Sai na ga ya mayar da kallonsa ga Ummi haɗi da nuno ni alamun yana buƙatar ƙarin bayani. Anti Hauwa ta yi karaf ta ce, ita ce wacce nake faɗa maka ai. Ya kalle ta da mamaki ya ce, ni yaushe? Ta ce ɗazu da muka yi waya. Ya ce har yanzu hankalina bai kushe ba Hauwa. Wataƙila bayan incident ɗin ya faru ne kika kira ni wani ya ɗauka, amma ni ban yi waya da ke ba, ko numban ki ma ai ba ni da shi. Yaushe ma kika je gidan da har kika san wannan yarinyar? Ta zaro ido tana kallon sa, ta kasa magana. Yayin da kirjinta ya ci gaba da bugun uku uku, hankali ya mayar da kallonsa ga Ummi yana faɗin, madam, ina kika samu photocopy? Limshe ido na ga tayi, ta buɗe idon ta tar a saman fuskar sa. Ya mika mata hannu alamun ta zo gare shi. Babu gardama ta miƙe ta isa bakin gado tana kallon sa. Cikin sigar lallashi ya ce, har yanzu kukan kike mini? Faɗa mini menene madam? Dan ciwo ne kaɗan kuma zuwa wani lokaci zai warke. Kar ki bani kunya mana. Na san Habiba ta da juriya ba lusarar mace bace. Please ki taimaka ki goge wannan hawayen. Kin ga dai hannuna ciwo yake, ballantana na goge miki. Take wani kuka ya kubuce mata mai tattare da ma'anoni daban-daban yayin da ya saki hannun Indi ya riƙe nata gam yana jijjigawa. Ni dai fita na yi ina kwalawa nas kira. Na ce mata baban sai Indi yana kiranki. Ƙirjinsa ke ciwo, sa'an Indi sai kuka suke yi kamar ya ce zai yi mushe. Ban san Waffa ya riga ni ba. Sai ganin sa na yi da wata mata sanye da fararen kaya. Na ja da baya ina kwaɗa masa harara ina so sa takasai yayin da na ga duk mutanen da ke cikin ɗakin sun fito waje. A harabar asibitin muka zauna, na lafiya jikin Anti Indi ina faɗin, ke shiru Anti Indi, ya ce miki babu ciwo sosai. Ta gida mini kai tana goge hawayenta. Na tambaye ta, ita Anta Hauwa ba diyarsa bace? Ta ce matarsa ce Rahila. Na ce bai san tana gidanku ba ne? Ta yi shiru tana kallo na. A hankali ina ci gaba da faɗin, ni dai ban ce komai ba, ki daina kallo na. Ji nan yana tambayar ta wa ya faɗa mata, yaushe ta zo, kuma na ga bata kuka. Ganin bata daina kallo na ba ya sa ni kwaɗa mata harara ina faɗin, sai ki kalli wata ba Rahilar baba ba. Na miƙe na koma kusa da Ummi na zauna ina tambayar ta, ni yaushe ne zan je gurin babanmu? Muryar ta a sarƙe ta ce idan mun koma. Na gyaɗa kai a hankali ina kallon Anta Hauwa da ta kasa tsaye ballantana ta zauna. A hankali na mayar da kallo na ga Oppa da ke cikin ɗakin a tsaye. Na kalli ɗan saurayin da ya nufo mu yana kallon Indi. Kusa da Hauwa ya tsaya suna magana sai zabga masa uwar harara take yi, sannan ya ƙaraso kusa da Ummi yana faɗin, Ummi ya mai jiki? Ta ce da sauƙi. Ya ce Allah ya bashi lafiya. Ta ce amin. Miƙewa ya yana faɗin, mu za mu koma gida, sai yanzu suka ba mu gawar Maimunatu za mu juya da ita. Ta kalle shi sosai sai yanzu ta gane shi ne ƙanin Hauwa Salim da ake magana. A hankali ta ce yanzu kuka iso ne? Ya girgiza mata kai yana faɗin, tare muka taho da su daga Abuja. Sai dai mu motar mu tana bayan su Abi sosai. Muna gab da zuwa gurin 'yan fashin wata mota ta sanar da mu shine muka koma muka taho da 'yan sanda. Sai dai kafin mu iso har sun gama abin da za su yi sun tafi. Ta ce Allah ya ji kanta, ka yi wa Abdulmalik magana sai ku tafi tare, idan an gama jana'izar ta sai ya dawo. Ya yi jim sannan ya ce, anti ta masa magana tun ɗazu ya ce ba zai je ba, zai tsaya ne a wurin Abi. Ta ce ai ba zai yiwu ba, jira na yi masa magana sai ku wuce tare. Ya ce to mun gode Ummi. Tashi ta yi ta nufi ɗakin yayin da ya mayar da hankalinsa ga Indi yana tambayar ta, Khadija ya mai jiki? Bata ɗago ba ta ba shi amsa da sauƙi. Ya ce Allah ya ƙara sauƙi. Ta yi shiru kanta na bisa cinyarta. A hankali ya ce ki haƙuri insha Allah zai samu sauƙi. Ta kuma yin shiru bata ce komai ba. Sai ya dawo gurina yana faɗin, baby ya sunanki? Ni ma watsi na yi da shi. Kowa ya faɗa mishi ni ma ban da aji ne da sai wata ta ƙi kula shi sannan zai dawo gare ni. Idan ya so yin kula shi ai tun zuwansa ya kamata ya yi min magana.
Amma sai da ta gama kwaye masa baya sannan zai dawo gare ni, to don haka na ɗauke kaina daga kallon sa nima. Ya miƙo mini hannu yana yi yana satar kallon Indi. A hankali ya ce, "Tare kuke da su?" Na dalla masa harara ina faɗin, "Idan ni zaka kalla ka kalle ni kai tsaye, ba wai ka dinga neman kula ni ba kuma kana satar kallon Anti Indi. Dama na lura da kai sarai, baka tashi kula ni ba sai da kaga ta kwaye maka baya, shine ka dawo gurin Rahilan baba mara aji ko? To da ajina yadda take budurwa haka ni ma nake. Malam, ka kula ɗaya ko kuma ka wuce." Duk da halin da take ciki, hakan bai hana ta sakin ɗan siririn murmushi ba, wanda da alama iyakar laɓanta. A hankali ta ya fito ni da hannu tana faɗin, "Zo nan Rahila." Na matsa kusa da ita, yayin da na haɗe ƙugun mu guri ɗaya ina kallonta. Kawo hannunta ta yi a hankali ta ce, "Idan kana da aji ba sai ka faɗa ba." Kai tsaye na ce, "Kenan ban da shi?" Ta girgiza mini kai a hankali ta ce, "Ke kam kike da aji, tunda har kin san ki yi watsi da namijin da baki sani ba. Guri ɗaya kika kwafsa." Na ce mata, "Ina?" Ta ce, "Mace mai aji ba ta rashin kunya, da kin yi shiru da ajin ya fi yawa." Na haɗe yawu ina kallon ta haɗi da girgiza kai. Lokaci guda na mayar da kallo na ga Salim da ke tsaye yana kallon mu. Na ɗauke kai ina hura iska. Muryarsa na tsinkaya yana faɗin, "Sunana Salim, ni ƙanin Hauwa'u ne." Ta ce, "Okay, ya haƙuri?" Ya ce, "An gode Allah. Allah ya ji kanta." Ta faɗa tare da jan hannuna muka tashi muka bar gurin. Bakin famfo ta nufa ta ɗauro alwala, ina tsaye ina kallon ta, sai dai ko kaɗan ban yi sha'awar yi ba. Haka ta sami gefe guda ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta ce na zauna a gefe. Sannan ta yi sallah raka'a biyu, ta sallame ta ɗaga hannunta sama, ta ci gaba da jero addu'o'i. Yayin da nake wasa da fararen duwatsun da ke zuba a ƙasa, a hankali ta waigo ta kalle ni ta ce, "Ba za ki yi wa Abi addu'a ba?" Na ce, "Ai yau ba Lahadi ba ne." Ta ce, "Kenan idan kana son wani abu gurin Yesu sai ka jira har sai ranar Lahadi sannan za ka tambaye shi?" Kai tsaye na ce, "Ai sai Lahadi muke bauta." Ta kwantar da murya tana faɗin, "To roƙar mana Ubangijin Rahila ya ba shi lafiya, domin mu ko da yaushe cikin bauta masa muke yi." Na yi jim ina kallonta, a raina nake ƙoƙarin bambance tsakanin wanda zaka bautawa a kullum da kuma wanda sau ɗaya a sati zaka bauta masa, wanne ne yafi? Kullum ko kuwa duk sati? Ta taɓo ni da hannuwanta. "Ba za ki roƙa wa Abbi na lafiya ba Rahila?" Na ce, "Ki bari sai na je coci ranar Lahadi." A sanye ta ce, "Yayi ta zama da ciwo kenan har nan da sati ɗaya?" Na girgiza mata kai a hankali na ce, "To ya zan ce?" Ta yi jim sannan ta ce, "Allah ya bawa Abi lafiya." Na maimaita a hankali, ido na tar a saman fuskarta yayin da nake kallon hawayen da ke fita daga idonta. A hankali na ce, "Me kike wa kuka? Abbinki? Ai ba zai yi mushe ba." Ta kalle ni da sauri tana faɗin, "Mu ba ma mushe Rahila, kar ki kuma faɗa." Na ce, "Kenan ba kwa shagalin mako?" Ta ce, "Menene haka?" Idan mutum ya yi mushe bayan an rufe shi da mako ɗaya, mukan koma kabarinsa mu hau sama mu yi ta kiɗa muna taka rawa, sannan mu ci abinci mu sha burkutu. Mu yi ta tsalle mu ce idan ya isa ya fito, kuma shegen ba zai fito ba saboda ya yi kushewa. Na ƙarashe maganar ina washe baki, bata ce mun komai ba sai dai zuba min ido da ta yi yayin da na shiga bata labarin garinmu da kuma masoyina Barnabas. Duk yadda Ummi ta so Oppa ya bisa Abuja a yi jana'izar Maimunatu da shi tunda a matsayin matarsa ta mutu, amma ya ƙi, ya ce shi san babu inda zai je ya bar Abi, don kuwa saboda Abi ya zo kuma ba zai matsa ko nan da can ba. Ta ce, "Abdulmalik, ba fa zai yiwu matarka ta mutu ba sannan ka ƙi zuwa jana'izarta, ka wuce ka bi shi tun kafin ranka ya ɓaci." Kai tsaye ya ce, "Haka kuma Ummi, ba zai yiwu na tafi wani guri na bar Abi yana cikin wannan hali ba. Addu'a ce ko daga nan na yi mata, idan Allah ya so zai karɓa." Ta ce, "Ka tafi gurin matarka ya fi cancanta Abdulmalik." "A'a Ummi," ya faɗa kai tsaye. Suna cikin wannan dambarwa ne wata nurse ta fito daga ɗakin Abi ta ƙura musu ido tana fahimtar wanda hankalinsa ya fi kwanciya. Kusa da Oppa ta matso tana faɗin, "Ka je wancan ofis ɗin. Doctor yana son magana da kai." Ta nuna masa wani ofis da ke gefe da su kaɗan. Ganin su Ummi za su bi shi yasa ta yi saurin dakatar da su tana faɗin, "Madam, ku jira shi nan har ya fito." Ta ce, "Okay." Yayin da ta Hauwa ta matso tana tambayar lafiya, Ummi ta ce, "Lafiyar muke fata." Ta kuma tambayar ta kiran me aka yi wa Abdul. Nurse ɗin ta ce, "Ba wani abu ba ne, ku ɗan jira shi ya fito. Ko ma dai menene zai muku bayani." Daga haka ta juya ta koma ɗakin da Abi ke ciki. Tunda ya shiga ya ji ya fara wasu maganganu yana faɗin wai Abi ya samu internal injury. Kafin a ɗauki mataki Allah ya ɗauki abinsa, don haka sai ku yi haƙuri, kowane mai rai mamaci ne. Allah yakan ɗauki bawansa a duk lokacin da ya so. Mai sauraro, ana za mu dakata da karanto muku wannan labari, sai ku tara shiri na gaba. Za Dakata da karanto muku wannan labari, sai ku tara shirin.